Hikimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma ke ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to, ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
Ah, zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya, wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asali ce ke, ‘yar asali.
Ahmad, daman na kirawo ka ne don me wata magana da ni da kai. Saboda kar ka zo ka ga laifina daga baya. Shi yasa na ce bari in kirawo ka ni maganan nan.
Kuka da ke ban gane ba.
Ka san Safina ba 'yata ba ce, ba ni na haife ta. Wanda kuma i kawo min ita nan gidan, shi ma ya rasu. To kaga ba ta da uwa, ba ta da uba, ko ba haka ba? Don haka na ce bari in zo in gaya maka don na san ba za ta gaya maka ba. Shi yasa na ce bari in sanar da kai.
Wato baba, ina ganin wato yana da kyau idan za ka yi aure ka yi bincike, ka san asalin mace, ka san iyayenta, ka san me mutanen da suke tattare da ita.
Wannan gaskiya ne.
Amma kuma yau idan ya kasance mace ko 'yar tsuntuwa ce ko ba ta da iyaye ko iyayenta sun mutu, ina ganin ai babu wani abu.
Eh?
Eh, ƙwarai kam, ina ganin abu ne wanda ya kama a lokacin ne ma ya kamata wato ka nuna kulawarka ga irin waɗannan mutane, saboda mutane da suke da buƙatar jama'a su so su tunda ba su da kowa. Kuma baba, in Allah yarda ni ina son Safina, kuma na miki alƙawari, na muku alƙawari in Allah da zan riƙe ta hannu biyu, ba za a taɓa samun wata matsala a game da ni da zamantakewar mu da ita ba insha Allah.
Ba fa haka nake nufi ba, ni ina gaya maka ne kan cewar kaga yaron da bai da uwa bai da uba, ɗan sakabu ne kawai, kaga ta fita ta tafi yawonta ta dawo.
Baba, ina ki gane, wato ina ganin babu wani matsala.
Eh.
Insha Allahu Allah Ubangiji zai shige mana gaba. Eh, kamar yadda daman Allah ya ce kuma menene shige ma duhu ka roƙe shi.
Eh?
Gaskiya ne.
Ahmad, kai ka riga ka san 'ya'yan yanzu ba.
Na.
Yanzu yau tana gida, gobe ba ta gida. Yanzu
Baba, ki haƙuri, komai na Allah ne, in Allah yadda ba matsala. Insha Allah. Na gode. Na gode, Allah saka da dan da yake akwai ba dai dan ganin yau.
Ta kazar kazar din zan fita kuma na ga kin zaman ki kamar baki sani.
Na ga alama bai kamata yanzu in dinga shishige maka ba. Tun yanzu na dame ka.
Ban gane shi shige ni. Ya kike irin wannan magana? Ki tuna irin soyayyar da muke yi. Kada ki tunanin wai ko dan zan yi aure wai zan manta da ke. A haba haba haba.
Soyayya kuma, soyayya banza da wofi. Ni za ka gaya wani soyayya?
Ai ba haka ba ne.
Soyayya da ba ta da amfani? Me na rage maka, me ba ne maka a cikin gidan nan? Da za ka hau wani magana ka ce wani za ka min kishiya.
Ki gane cewa shi aure kaddara ne. Allah kaddara ne.
Kaddara.
In Allah ya kaddaro ba yadda za ka yi.
Dakata, dakata, wani irin kaddara? Allah ya raba mu da irin wannan kaddara.
Komai kina mu. Kuma za ta mu. Za ku mu. Wallahi na yi matuƙan mamaki da yadda mahaifiyarki ta zo tana gaya min cewa ba ita ta haife ki. Saboda ni a zatona ita ce mahaifiyarki. Wai da Allah da gaske ne cewa baki san iyayenki ba?
Kai amfani da abin da ta gaya maka. Kai ko kai ma ba za ka so ka auri wadda ba ta da dangi ba.
Safina, Allah Ubangiji shi ke fitar da matacce daga rayayye, ya kuma fitar da rayayye daga matacce. Duk yadda Allah Ubangiji ya so ya ga mutum haka za a gan shi. Wasu za ki ga suna da family da yawa, wani kuma za ki ga daga shi sai mahaifiyarsa, wani daga shi sai kakanninsa. Haka Allah yake, wani kuma za ki ga ma ba shi ɗan tsu ba shi da kowa. Kuma ɗan uwana ba haka suke ba. Ɗan uwana masu fahimta ne. Wallahi ba za su damu da cewa wai ko baki da ɗan uwa ko baki da iya, wallahi wannan ba zai dame su.
Na gaske za ka aure ni haka?
Zan iya zama da ke a kowane irin yanayi. To tsaya ma wai ita da ta gaya min ne saboda in ce a bani kayana ne, akwatuna mai taya da na turo a daman da su, ko kuma menene me dalilin ma gaya min shi ne ban sani.
Safina. Safina, a koyaushe magana aurenki ta taso, tana zuwa da rudani. Yanzu gashi nan magana aurenki ta taso da ke da Ahmad, matsala tana neman shigowa. Me yasa?
Kaddara ta riga fatan. Duk yadda na kai ga son auren Ahmad, idan Allah bai yi ba ba za mu yi aure ba.
Amma baki tambaye ni meye dalilin ba.
Babu wani dalili, Umma. Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Shikenan, ci gaba da share.
‘Yar asali ce ke, ‘yar asali. Ka so naka duniya za ta ƙi shi, kuma ba mai san shi, in ka ƙi naka duniya za ta so shi, kuma kowa na shi.
Ah, barka da awon lafiya ba gajiya, bismillah.
Wala Ahmad, na gajiya. Lafiya da ai ba zama zan yi ba.
Oh, to.
Daman leƙowa ne na gani in kana nan akwai wata 'yar magana da nake so mu yi, to amma na ga kuma ka shirya za ka fita.
Eh.
Saboda haka bari in je in.
A ba wani abu ma ba iya bayani ma yanzu ba kuma.
To, wato Malam Ahmad, ka san yau duniya mutane sun ce kiwon ɗan adam ake kamar yadda ake kiwon dabba.
Na. To.
Abin da nake so na faɗa shine game da aure da kake nema na wannan yarinya ne da kake nema a yanzu.
Eh, Safina ba?
To, mutane sun ta zuwa da maganganu iri-iri kasancewar sun san dangantaka ta da kai.
Gaskiya ne.
Cewar yarinyar nan ba ta da asali. Ba ta da asali, duk zance ya cika gari.
Gaskiya ne. To.
To sai nake ganin idan haka ne, me zai hana a haƙura a nemo mai asalin 'yar asali?
To. Ma ɗauka ma a ce ma babarta ma zaman bariki take a misali. Da ta haife ta sai ta yadda ita ta gudu. Ina ta ce.
Wani ya tsince ta, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, har ta zo ta girma. Ba ta da laifi. Kuma wannan rashin asalin har yanzu ba su yi min wani bayani na cewa gashi gashi su dai abin da suka gano cewa ba su san suwaye iyayenta ba. To kaga wataƙila ko irin yaran ne da ake zuwa a jefa. A kuma irin wannan zai iya kasancewa da kowa. Za a iya zuwa ma akwai wani yaro, wata yarinya kwanan da aka tsince ta, iyayenta sun yi hatsari su biyu duk sun mutu, ita ga ta ita kaɗai. Ba ɗan jaririya ce ban tana ka tambaye ta ka ce daga ina iyayenki suke. So rayuwa ce ba yadda za ta yi. So ni nake ganin kamar kamata ne mata uzuri.
To, alhamdulillah, kyakkyawan nazari da tsinkayi ya janwo har ka gane waɗannan abubuwa.
Insha Allah, na gode.
Allah kuma nake fata ya bayar da yanda za a yi kuma ya kiyaye dukkan wata tangarɗa da take cikin harkar.
Amin, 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 amin.
Wannan daman shine abin da ya kani kuma na gode.
Wallahi.
To shikenan, Ahmad, wannan aje a ci gaba da yin abin da ya kamata.
To shi kenan. To na gode fa.
Ni na barka lafiya, na wuce.
Allah ya tabbatar da alheri. Na gode. Na gode, Allah saka.
Yawa, masha Allah, a gaida muke.
A gaida gida. Yawa, to za mu gode. To, alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya kama wannan rana. Ya biya mana bukatunmu, an yi biki lafiya an gama lafiya. Uwar gida, na gode da gudunmawa da kika bani da kuma wato haƙuri da kika yi. Na farko dai Safina, ke ce ƙarama, saboda haka ki bi ta sau da ƙafa. Don Allah ku taimake ni, ku taimaka min, ku zauna lafiya, ku haɗa kanku. Babu rikici, zaman tare dole zaman haƙuri ne. So wannan shine taimakon da za ku yi.
Na maka alƙawarin, insha Allah za ka samu zaman lafiya a cikin gidanka.
Na gode sosai da sosai.
Dama mana. Kin zo kin tadda karya ko? Ya riga ya gaya miki eh mana. Ka riga ka gaya mata za ta zo ta tadda karya, dole ta ce za ta yi zaman lafiya. Munafuka. Shi ne ka gaya mata da wuri don ta sani.
Wani irin na gaya mata, bai kamata ki mata mummunan fahimta ba. Daga cewa za ta zauna da ni lafiya sai ki ce wani irin magana ne kuma kina kiran kanki karya.
Eh mana.
Ba haka take nufi ba. Abin da take nufi kawai zaman lafiya ba wani abu ba.
Gaskiya. Allah lauya, haka fara kare ta.
Lauya.
Eh mana. To munafuka, ni da ke masifa da bala'i yanzu muka fara yi a cikin gidan nan. Sai mun yi doke-doke, mun yage-yage. Eh mana, kake kallo na. Ba zan dake ta ba ne? Ha na ni zaki kwarkwasa? Munafuka, da kafa ki zaki gudu ki koma gida. To kar mu fasa zaman lafiyar ni da ke. Ba abin da zai sa ni ƙyale ki. Fada yanzu na fara yi. Ba za mu zauna lafiya din ba. Munafuka, su mai na maka alkawari tun daga gida. To ni ba ni da tarbiyya kenan, ba a bani ba. To shi kenan, ni da ke a cikin gidan nan ma ga wanda zai fasa. Munafuka.
Safina,
Kar ka ce komai. Na maka alƙawarin zaman lafiya a cikin gidanka. Kar ka roƙe ni.
To na gode. Ki kuma jini ne ciki ko kuma ina zuwa ƙarfe ɗin da bari fara ganin.
Sakina? Wai ni me ya faru ne?
Ni ma abin da na zo tambaya ki kenan.
Na kasa tuna komai.
Amma ban sani ba ko ke za ki tuna abin da aka ce mu aikata?
Dole akwai abin da yake faruwa. To menene shi? Me yake faruwa? Mu dai zauna mu tunani.
Shikenan. Mu jira mu gani ɗin, ko?
Haka ne.
Lafiya? Ah, inna lillahi wa lafiya? La ilaha. Safina! Safina!
Me yake faruwa?
Wallahi ba ta numfashi. Ki zo mana, ba ta zo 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 mana.
Ba ta numfashi me zan mata?
Zo ki kama.
Ko an ce maka ni mai ba da magani ce?
To menene ba ibun ta zo ki bace bisa ki haka ne? Bisa baki da imani ne? Bisa baki da kirki.
A'a, kishiya ta ce. Kai ma ana neman mai lafiya aura irin mu sai ka je ka kawo mai aljanu in zo in taba ta nima na kwasa, to ba inda zani.
Kiga yanzu bari je ina so ina su ina ta. Bari je wajen su malam. Malam na abin nan. Dan Allah dan Allah ki zo ki ba ta numfashi.
Ba abin da zan mata, ba abin da zan mata.
Kada ka nuna wa wani ƙiyayya, haka kam yawa ne, mai mugun abu kanka za ya dawo. Yar asali ce ke, yar asali, yar asali ce.
Haramun.
Alama. Ai kawai fara azami.
To, akwai tarbi ko na kuma ce?
Ba sai ka kai.
To. Ba har yanzu ba ta numfashi.
Yayi. Wane ne a jikinta? Wace ce a jikinta? Su wane ne a jikinta?
A'a, ita wannan ɗan uwarta ce. Daman tare suka taso.
A'a, malam, ai ba su yake magana.
To.
Za a yi magana ko ba za a yi magana ba? Ina magana, wane ne a jikinta? Ko wace ce a jikinta? Ko su waye suka shiga cikin jikinta? Alama.
Na.
A kawo mun ruwa.
To, kamar bokiti ɗaya ne?
Na, kofi ma isa haka.
To. Ɗauko ruwa, ɗauko ruwa.
An kaɗan ma fa isa.
To.
آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wayo, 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 wayo.
Rike ta, riƙe ta, riƙe ta. Ɗaura mata ɗan kwali.
Aha.
Daure, daure ta mau.
Akwai bataka. Bataka, bataka.
Ki riƙe ta, riƙe ta.
Wane ne kai ko wace ce ke? Ina magana. Wane ne kai ko wace ce?
Ni sunana Yusuf.
Musulmi ne kai ko kafiri? Musulmi ne kai ko kafiri?
Musulmi ne ni cikakke.
To yanzu Malam Yusuf, kana ansa sunanka na musulmi dan Allah.
Haka kawai ka shiga cikin yarinya matar aure.
Matata ko wata ɗaya ba ta yi ba.
Ƙanƙanuwar yarinya irin wannan ka zauna mata a cikin jikinta kana cutar da ita kana hana ta mu'amalar aure a cikin gidanta.
Ko wata ɗaya ba ta yi ba.
Wannan ya yi daidai.
Ba da son raina na shiga ba, aiko ni aka yi.
Turo ka aka yi. To shikenan, tunda turo ka aka yi, za ka iya gaya mana wanda ya turo ka ko waɗanda suka turo ka?
Yawwa, eh.
Gaya mana aka ce.
Baba Saude ce da Sakina.
Eh? Ni? Za a mana sharri ba?
Ni dai wallahi shi ba ruwana malam.
Wallahi wa inna ilaihi.
Sharri ne.
Za ki karyata Qur'ani ne?
A'a, ba ƙaryata ne ba amma ni sharri ne. Ni.
Mana sharri.
Sakina. Baba Saude? Saude?
Umma.
To yanzu abin da nake so a dakata tukunna mu samu lafiyar yarinya. Duk wata bayanin za a fitar da ita. Ahmad,
Baba Saude. A sai ke ba tsohuwar arziki ba ce.
Ba ni ba ce.
Kina kunkunshe kai kan wata muna wallahi da ban ina san munafuka ce wallahi tallahi.
Ga babban munafuka nan. Umma ba umma dan Allah.
Ko da yake bari saurara.
Eh, a dan ku saurara maka samun lafiyar yarinya. In ya so da abin da za a sai. Za ka fita daga jikinta yanzu ko kuwa? Ka fita daga jikinta ko in ƙona ka yanzu.
Na ji daɗin zama a jikinta.
Malam gara ka ƙona ɗan iska. Ƙona shi.
Ka ji daɗin zama a jikinta?
Ƙona ɗan kan ma.
Fita.
Zan fita, zan fita.
A wallahi a ƙona shi. A ƙona shi malam.
Ta ina za ka fita?
Ta ƙafa.
Ban yadda ba. Ta ina ka za ka fita?
Zan fita ta bakinta.
To ka tabbata za ka fita ta bakinta?
Insha Allah.
To bismillah maza ka fita ka bar jikinta. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Malam shikenan ta samu lafiya?
Ahmad, lafiya na ga su mama? Me yake faruwa?
Wannan ba babaki bace. Wannan ba baba bace. Ita ce take so ta ga ta bayan ki, ta kashe ki. Haba. An baki amana yaran ki kasa riƙe ta? To wallahi banda darajar yanki, yan kirki kika haifa, billahi lazi da sai na kwashe miki.
Malam Ahmad.
Na.
Allah an sauraka tunda Allah ya sa yarinyar ta samu lafiya. Ai daga haka kari ba naka bai kuma wannan ai sadaka kace. Bai kamata kai haka ba kuma wannan ai sadaka kace. Kuma wannan ai sadaka kace ai. Ah, baiwa Allah. Kin san cewa a haɗa aljan da wani abu a tura shi a jikin mutum tsafi ne. Kina da masaniyar cewa tsafi shirka ne, fitar ka musulunci ne. Kin san da haka garin yaya ke ku dan Allah kika aikata wannan yarinya wannan?
Malam dan Allah dan Annabi ka yafe ni. Ka yafe mini. Safina, ki yafe ni. Na san sharrin zuciya ce ta ja min haka. Safina na cuce ki, na muzanta ki, na zalunce ki. Ki haƙuri Safina.
Yar asali ce ke, yar asali. Ka so naka duniya za ta ƙi shi, kuma ba mai san shi. In ka ƙi naka duniya za ta so shi, kuma kowa na shi. Shi zakara in yayo cara, rabbi ne ya amince. In aka matsa ka za ka yo ƙara, kar ka nuna azance. Yar asali ta zarce yar da ba yar asali ba, masu abun wani ƙoshin wahala.
Yau na gane kada ka nuna wa wani ƙiyayya. Haka kam yawa ne mai mugun abu kanka za ya dawo. Yar asali ce ke, yar asali, yar asali ce ke, yar asali duniya budurwar ruwa, wayo duniya. Ya zan yi da kaina, Rabbana ka dafa min, ya zan yi da raina, Rabbana taimaka min, na shiga kunci na rayuwa, wayo Allah.
Sannu Umma.
Sannu Jaru. Na'am.
Sannu.
Sannu Jaru.
Sannu sannu. Ina godiya. Ina godiya ni da ƴata muna godiya. A gaya malam muna godiya. Na san ni wannan ciwon ba na tashi ba ne.
Jaru, da mutuwa da rayuwa duk na Allah ne. Kada zafin ciwo ya sa ki yanke ƙauna cewa ba za ki warke ba. Duka na Allah ne ba naki ba.
Haka ne malam. Ban taɓa yin gardama akan abun da ka faɗa ko jayayya ba malam. Amma ni na san wannan ciwon ba na tashi ba ne. Na gode. Na gode malam. Ga ‘yata amana a hannunku.
Babu damuwa, ba damuwa. Ba damuwa.
Na san na bata a hannu na gari. Ki riƙe su amana, su ne iyayenki.
Ya Allah, Umma, kar ki tafi ki bani.
Sannu. Ban bar ki a hannun banza ba.
Umma.
Ba komai Jaru.
Abba Umma.
Allah zai ta da kafaɗa.
Sannu. Ya Allah Umma ki tashi.
La ilaha
Umma. Umma.
Sannu.
Sannu Umma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
Umma. Na shiga uku.
Sallallahu alaihi wa
sallallahu.
Umma. Umma ta mutu. Umma. Umma. Na shiga uku. Umma. Umma. Na shiga uku. Umma.
Sannu baba.
Mun daɗe da ke. Sauri, mun daɗe da ke tsawon lokaci. Na san abin da za ki iya, na san wanda ba za ki iya ba. Don Allah,
Sannu mala.
Abba sannu.
Sannu, sannu malam.
Sannu.
ki tsaya.